Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau insha Allahu za mu nuna muku yadda mutum zai yi applying na wannan sabon program ɗin da ake bada grant, wato tallafi na federal government mai suna PCGS. Wanda akwai irin waɗannan abubuwan da yawa, za ku ga wasu a yanzu haka wasu suna yana shigo musu na akwai wanda ake ba su 35,000, akwai wanda ake ba su 25,000, 500,000, kuɗaɗe dai kala-kala, wanda duk irin waɗannan program ɗin ne kala-kala ake ta ba wa mutane tallafi. So idan mutum ba cikewa ya ba, so sai dai ya ta jin ana ba da labari. So irin wannan abun ya kamata a ce duk lokacin da mutum ya ji irin wannan abubuwa ya tsaya ya yi bincike a kai sosai, sannan sai ya applying, sabida rashin applying ɗin ne zai sa mutum ya ta cewa baya samun abubuwa, ana ta ba da abu shi baya samu. So sannan kuma yana da kyau a ce duk lokacin da irin wannan link ɗin ya fito, irin wannan site ɗin, mutum ya tsaya ya bincike sosai ya ga cewar na ainihi ne ko kuma ba na ainihi ba ne, saboda akwai waɗanda suke amfani da irin wannan dama su rinƙa fitar da fake website wanda za su rinƙa scamming ɗin mutane ko kuma wani abu na daban. Da farko in mun ajiye muku link ɗin a cikin description na wannan bidiyo, so da ka shigo zai kawo ka wannan fuska. Gashi nan za ku ga an rubuta Presidential Conditional Grant Scheme, wanda gashi nan shine a cikin in bracket aka rubuta PCGS, wanda shine sunan wannan program ɗin. So a ƙasa ga guri nan da aka rubuta apply for grant, sannan kuma ga view beneficiaries. So in mutum ya yo ƙasa zai iya karanta duk wani bayani da ya ƙunshi wannan tallafi da za a bayar. Ga su nan za a ba wa traders da kuma food services da ICT, duka dai masu ƙananun sana'o'i su za a yi wa wannan tallafi. Wanda so kafin mu fara, muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka ya daure mana subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So ga guri nan a nan da aka rubuta apply for grant, sannan nan ma an rubuta apply for grant. So kowanne ka taɓa zai kai ka direct inda za ka yi applying. So bari mu taɓa na sama, gashi nan da ka taɓa zai kawo ka wannan form ɗin, shi za ka cike. So da ka zo nan gurin, so za ku ga abubuwan ba wani wahala ne da su ba. So gashi nan na farko inda aka rubuta surname, sai mutum ya shigar da surname ɗinsa, wato sunanka na ƙarshe shine surname. Idan sunanka guda uku ne, to na ƙarshen shi za ka fara sawa, sauran guda biyun kuma sai ka sa su a ƙasa. Idan kuma suna biyu ne da kai, sai ka sa na ƙarshe a farko, sai ka sa kuma sunanka na farko a nan ƙasa. Sai kuma ka zo ka shigar da inda aka rubuta email, ka sa email ɗinka, sai kuma ka zo ka sa phone number ɗinka, sai ka zo ka zaɓi gender, mace ne kai ko namiji, sai ka yi ticking. Sai kuma ka zo gurin da aka rubuta residential address, sai ka sa address ɗinka shi ma, sai ka yi gaba. Sai kuma inda aka ce select state, sai ka shiga, sai ka zaɓi state ɗinka. Kana taɓa wannan arrow ɗin za ku ga ga state state nan da yawa, sai ka zaɓi state ɗinka. Bayan ka zaɓi state ɗinka, sai ka fito, sai ka zaɓi local government ɗinka. In ka zaɓi local government ɗinka, sai kuma a ƙasa aka ce physical status, wato idan kana da wani disability za ka iya sawa, idan kuma lafiyar ka lau sai ka sa no. Sai kuma a ƙasa inda za ka shigar da BVN detail ɗinka, to ga shi nan inda aka rubuta enter your BVN, sai ka shigar da BVN number ɗinka. Sai kuma a ƙasa za ka shiga ka zaɓi date of birth ɗinka, shi ma sai ka sa shi. Bayan ka sa date of birth ɗinka, ka sa BVN, sai kuma ka zo ka zaɓi banki da kake so a turo ma wannan tallafi a ciki idan Allah ya da rabonka, sai ka sa bank detail ɗinka a nan, sai kuma ka zo ka sa account number ɗinka. A ƙasa za ka ga guri da aka rubuta account name, shi ma sai ka zo ka shigar da shi. Sai kuma ƙasa inda aka ce business grant details, so sai ka zo ka zaɓi, ga su nan, ka taɓa arrow ɗin nan za ka ga business kala-kala, sai ka duba ka ga a wanne category business ɗinka ya faɗo, wato kana cikin creative art ne ko kuma food services ko ICT ko trade, kawai sai ka zaɓa. A misali kai ɗan kasuwa ne, sai ka sa trade. So a ƙasa in ka sa trade, za kuma ka zo ka zaɓi business line, su ma gashi nan, sai ka ga a daidai nan wanne abu ne daidai da irin kasuwancinka, shi ma sai ka zaɓe shi. So in ka zaɓa, sai kuma ka zo ƙasa inda aka rubuta additional investment need. So shi ma idan kana buƙatar wani investment need da kake buƙata, kawai sai ka sa yes. A misali kana neman wannan tallafi, sai ka sa yes. So sai kuma ƙasa guri na ƙarshe da aka ce business value, shi kuma sai ka rubuta wato jarinka da kake da shi wanda kake juyawa a business ɗinka, ya danganta da irin ƙarfinka, sai ka rubuta kuɗin kawai, sai ka zo ka rubuta submit request. Shikenan, za ka ga sun maka, za ka ga yayi submitting.
So bari na shigar da waɗannan information ɗin nawa gaba ɗaya, sai na je na shigar, sai na je na submitting, sai ku ga yadda submitting ɗin yake. So yanzu zan tsayar da bidiyon, nima sai na shigar da waɗannan information ɗin nawa kamar yadda na gaya muku su. Shi na kamar yadda kuke gani, na cike duk wani information. So yanzu abin da ya rage min, ƙasan nan ga guri nan da aka rubuta "submit request", gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya tafi yana loading. So bari mu jira ya yi submitting sai ku gani. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan "requested submitted". So shikenan, na riga na yi applying na wannan grant. So Allah ya bamu sa'a. Ga masu rabo, duk wanda ya yi applying Allah ya sa ya samu. So akwai irin waɗannan abubuwan da yawa wanda insha Allahu in dai muka rinka samun su, za mu rinka turo muku, sabida mutane su samu su dinga yin applying, kada a rinka barin mu a baya, sabida kun san irin wannan abin mutanen kudu suna yin sa sosai kuma suna samun tallafi daga gwamnati, wanda mu kuma nan sai dai mu ta jin labari. Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk irin waɗannan abubuwan da ake samu na ci gaba, musamman irin waɗannan abubuwa na online business da kuma irin waɗannan grant da kuma loan da ake babbayarwa, wanda ana ƙaruwa sosai da su. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a mana liking, sabida liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.